Zanga-zanga ta rikitar da Najeriya a yau ranar 1 ga watan Agusta na 2024, domin kusan faɗin Najeriya, arewaci da kudancin Najeriya, ana gudanar da zanga-zangar tsadar rayuwa. Yawancin 'yan zanga-zangar na cewa yunwa, ma'ana suna nuna cewa ana fama da yunwa da tsadar rayuwa a ƙasar. A cewar masu zanga-zangar, sun fara zanga-zangar ne a ranar a yau 1 ga watan Agustan 2024, kuma za su kammala zanga-zangar ne a ranar 10 ga watan Agusta. Jihohi da dama suna yin zanga-zanga, amma ya fi kamari a Kano, Lagos, Abuja da sauran manyan biranen ƙasar. Matasa masu zanga-zangan sun buƙaci Tinubu ya dawo da tallafin man fetur ko kuma mai ya koma ₦200, wadda yanzu ana sayar da ita sama da 700 har ma wasu wurare 800. A buɗe boda abinci ya shigo ba tare da haraji ba. Kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro da yake addabar Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Wannan shine babban abin da 'yan Najeriya ke buƙata gwamnati ta yi musu. Kamin fara zanga-zangar, 'yan sanda sun bayyana za su bai wa 'yan zanga-zanga kariya, yayin da shi Tinubu da mukarrabansa suna kira ba amfanin zanga-zangar, kasancewar sun rage farashin shinkafa da kuma karawa ma'aikata albashi. Wadda haka matasan masu zanga-zanga ba su amince da hakan ba, suka ci gaba da gudanar da zanga-zangan su.